Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.
Ƙungiyar ƙwadago mafi girma a Ghana ta yi gargaɗi kan yin amfani da ƙarfin soji wajen kawo ƙarshen juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta tabbatar da cewa hanyoyin diflomasiyya za su iya dawo da tsarin mulki a Nijar matuƙar shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Yamma Afirka ECOWAS suka tattauna da gwamnatin soja ta hanyar da ta dace. Sakatare Janaral na ƙungiyar ƙwadagon yau ba ya bayyana haka ne: "Mun yi imani da gaske cewa duk wani yunƙuri na tilastawa gwamnatin mulkin soji da Tchiani ke jagoranta a Nijar zai ƙara dagula lamura da rashin tsaro a yankin." Ƙungiyar ECOWAS da ke yammacin Afirka ta bayyana yiwuwar ɗaukar matakin soji kan gwamnatin mulkin soji da ta hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, yayin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayyana aniyarta ta bayar da mulki ga farar hula cikin shekara 3, lamarin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙi amincewa da wannan shawarar. Dangane da juyin mulki, ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar takunkumi wadda ya yi tasiri ga tattalin arzikin ƙasashen makwabta kamar Ghana. 'Yan kasuwar Ghana sun bayyana ƙalubale da suke fuskanta wajen shigo da kayan lambu, musamman albasa, daga Nijar, lamarin da ya janyo tashin gwauron zabi a farashin kayayyakin. Ghana dai ta dogara ne kacokan kan Nijar kusan kashi 70 cikin 100 na albasar ta da take shigowa da ita. Shekarar 2021 ne Nijar ta fitar da albasar kusan dala miliyan 23 zuwa Ghana da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Ƙungiyar ECOWAS ta ce ba za ta amince da maganar da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi ba cewa zai mayar da ƙasar tafarkin dimokuraɗiyya cikin shekara 3 masu zuwa. Cikin wata sanarwa da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ya fitar a maraicin ranar Asabar, ya ce zai mika mulki hannun farar hula cikin shekara 3. A tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC, kwamishinan harkokin siyasa da tsaro ta tabbatar da zaman lafiya na ECOWAS Abdel Fattah Musa ya ce yana ganin sanarwar da Janar Tchiani ya fitar dabara ce na buƙatar tattaunawa. Ya kara da cewa ya kamata a ce jagororin sojojin sun mayar da hankali ne wajen yakar 'yan ta'adda maimakon harkokin mulkin ƙasar. Ƙungiyar dai ta buƙaci sojoji su mayar da hamɓararren shugaban ƙasar kan mulki ba tare da ɓata lokaci ba. ECOWAS ta kuma yi barazanar amfani da ƙarfin soji domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To sai dai cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar, Janar Tchiani ya yi gargaɗin cewa amfani da ƙarfin soji kan iya wargaza zaman lafiya ilahirin yankin Afirka ta Yamma. Ɗaruruwan magoya bayan juyin mulkin Nijar ne suka taru a birnin Yamai a ranar Lahadi da yamma domin sake jaddada goyon bayan su ga sojojin ƙasar. Haka na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar na soji Janar Abdurrahmani Tchiani ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS kan shirin da take na afkawa ƙasar. A ranar Asabar ne shugaban ƙasar ya bayyana cewa suna shirin mika mulki nan da shekara 3 masu zuwa. Masu zanga-zangar galibi matasa ne ɗauke da tutar Rasha da ta Nijar, suna goyon bayan su ga sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum cikin watan da ta gabata. A ranar Asabar ne tawagar wakilan ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar ta ziyarci hamɓararren shugaban ƙasa inda ake tsare da shi tare da iyalansa kuma da ɗansa a fadar shugaban ƙasa tun bayan da aka hamɓarar da shi.
A yanzu dai kowane ɓangare ya ja daga. ECOWAS ta sha alwashin amfani da ƙarfi idan har sojojin Nijar suka ƙi dawo da shugaba Bazoum kujerarsa. A yanda sojojin na Nijar suka kafe kai da fata cewa ba za su lamunci duk wani katsalandan daga ƙetare ba. A ranar Juma'a sojojin ECOWAS sun ce sun sanya ranar afkawa Nijar da makami domin dawo da Bazoum ko ta halin ƙaƙa. Shugabannin rundunar sojojin ƙasashen ƙungiyar ne suka cimma wannan matsaya yayin kammala taron su na kwanaki 2 da suka yi a birnin Accra na Ghana. A wani abu da ke kama da mayar da martani mai zafi ga wannan matsaya ta manyan hafsoshin sojin na ƙasashen ECOWAS, ba da jimawa ba, sojojin mulkin soji na Nijar suka nuna wasu jiragen yaƙi guda biyu da suka ce 'yan uwansu sojoji da ke da iko da ƙasashen Mali da Burkina Faso ne suka ba su gudunmawa domin kare kansu daga hare-haren da suke tunanin ECOWAS za ta ƙaddamar a kansu. A ɓangare ɗaya, duk da sojojin ECOWAS sun ce sun sanya ranar fara kutsawa Nijar, amma ba su bayyana wa duniya ba, kuma babu shakka ba za su iya shiga Nijar ba har sai hanyar lalama da shugabannin ECOWAS ɗin suka ce suna bi ta citira. Wannan rashin tabbas dai na faruwa ne duk da ƙofar tattaunawa da sojojin Nijar ɗin suka ce sun buɗe biyo bayan ganawar da wata tawagar manyan malaman Islama na Najeriya suka yi Da jagoran juyin mulkin Janar Abdurrahman Tchiani. To sai dai kuma za a iya cewa da alama sojojin ba za su iya yadda su miƙa mulki ga shugaba Bazoum da suka hamɓarar ba, domin wataƙila gudun abin da zai faru da rayuwarsu idan har suka sake suka dawo da hamɓararren shugaban. A yayin da su kuma shugabannin ECOWAS ke hankorin ganin sun karya lagon sojojin da zimmar sarewa duk wani soja da ke tunanin yin juyin mulki a ƙasashe 15 da ke cikin ƙungiyar ta ECOWAS gwiwa. To amma masu sharhi na cewa ya zama wajibi sojojin na Nijar da shugabannin ECOWAS kowa ya kai zuciya nesa domin ci gaba da yunƙurin yaƙar juna ka iya riƙa ya wuce
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin.